Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman masu bibiyar mu a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku wato darussa daga cikin littafin wato Tafsirul Ushr al-Akhir min al-Qur'an al-Karim, wanda da Hausa ake kiransa tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma. Har yanzu idan ba a manta ba, muna nan a cikin tambayoyi masu muhimmanci ga rayuwar musulmi, wanda a darasin da ya gabata mun ƙarƙare tambaya ta 12 wacce take magana akan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki tare da bayanin ma'anoninsu. Wadda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi tambaya ta 13. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da karanta daidai da kuma fahimtar darasin daidai da kuma yin aiki da dukkanin abin da za mu wato saurara. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tambaya ta 13. Menene bambanci tsakanin sunayen Allah da siffofinsa? Amsa. Sunaye da siffofin Allah suna tarayya da juna wajen halatta neman tsari da rantsuwa da su. Sai dai suna da bambanci wurin jingina suna da wurin addu'a. Bambancinsu na farko, ana jingina suna da sunayen Allah amma ba a jinginawa da siffofinsa. Misali, a iya cewa Abdulkarim, ma'ana bawan mai karamci. Baya halatta a ce Abdulkaram, ma'ana bawan karamci. Kamar yadda ake kiran Allah wurin addu'a da sunayensa. Misali, a iya cewa Ya Karim, amma baya halatta a kira shi da siffofinsa, kamar a ce Ya Karamallah. Na biyu, lallai ana fitar da siffofin Allah daga sunayensa, kamar Ar-Rahman. Muna tsago siffar rahama daga gare shi ne, ma'ana ana tsago siffar rahama daga gare shi daga cikin sunan Ar-Rahman, amma siffofinsa ba a ciro sunayen Allah da bai zo daga cikinsu ba, kamar siffar alistiwa ba a tsago sunan mustawi daga cikinta. Na uku, haka kuma ayyukan Allah ba a tsago sunayen Allah da ba su zo ba daga cikinsu. Yana daga cikin ayyukan Allah akwai algababu, amma ba a ƙera wa Allah suna daga wannan a ce algadibu. Amma siffofinsa kam ana cirarsu daga ayyukansa, saboda siffar algabab tabbatacciya ce ga Allah, saboda fushi yana cikin ayyukansa. Tambaya ta 14.
Menene ma'anar imani da mala'iku? Amsa: shi ne tabbatar da samuwarsu tabbatarwa na yanke, kuma Allah Maɗaukaki ya halicce su ne don su yi bauta gare shi da kuma gudanar da umarninsa. Allah yana cewa, bayi ne masu girma, ba sa gabatarsa da zance, magana kenan, kuma da umarninsa suke yin aiki. Wannan ya zo cikin Suratul Anbiya. Na biyu, imani da waɗanda muka san sunayensu daga cikinsu kamar Jibrilu. Na uku, imani da abin da muka sani daga siffofinsu kamar girman halittarsu. Na huɗu, imani da abin da muka sani na ayyukansu wanda suka keɓantu da su kamar mala'ikan mutuwa. Tambaya ta 15, menene Alƙur'ani? Amsa: Alƙur'ani shi ne maganar Allah Maɗaukaki wanda ake bauta da karanta shi. Daga Allah ya faru kuma zuwa gare shi zai koma. Ya yi furuci da shi a haƙiƙa da harafi da sauti. Jibrilu alaihi salam ya ji daga Allah, sannan ya isar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan littattafan sama maganar Allah ne. Tambaya ta 16, shin muna iya wadatuwa da Alƙur'ani mu bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amsa: baya halatta, domin Allah ya yi umarni da aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ku yi aiki da shi, abin da ya hane ku, ku hannu da barinsa. Sunna ta zo tana mai fassara Alƙur'ani, kuma ba a fahimtar addini dalla-dalla kamar sallah sai da ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku saurara, ni an bani littafi da kwatankwacinsa tare da shi. Ku saurara, an kusa samun mutum ƙosashe a kan kujera, yana cewa, ina umartanku da wannan Alƙur'anin, abin da kuka samu na halal ku halatta shi, abin da kuka samu na haram ku haramta shi, ma'ana, ku bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta 17, menene ma'anar imani da manzannin Allah? Amsa: ma'anar imani da manzannin Allah shine gaskatawa na yanke cewa Allah ya aiko manzo cikin kowace al'umma daga cikinsu, yana kiransu zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, da kuma kafircewa duk abin bauta wanda ba shi ba, kuma dukkansu masu gaskiya ne, waɗanda ake gaskatawa, masu shiryarwa ne, masu biyayya ne da daraja, kuma kuɓutattu ne, masu bin abin da Allah ya yi umarni da shi, masu hannuwa daga hani, ma'ana taƙawa kenan. Sannan amintattu ne, shiryayyu masu shiryarwa, kuma sun isar da saƙon manzancinsu, su ne mafifitan halittu, kuma su tsarkaka ne ga barin haɗa Allah da wani tun haihuwarsu har mutuwarsu. Tambaya ta 18, kashi nawa ne nau'o'in ceto a ranar tashin alƙiyama? Amsa: ceto kashi-kashi ne, mafi girmansu na ɗaya ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma, shi ne wanda za a yi a filin ƙiyama bayan an tsaya shekara 50,000, mutane suna jira a yanke hukunci tsakaninsu, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi ceton bayi zuwa ga mahaliccinsu Allah, ya roƙe shi akan ya yanke hukunci tsakanin mutane. Wannan ceto ya keɓanta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne matsayi abin godiya wacce aka alƙawarta masa, ma'ana al-maqamul mahmud. Sai kashi na biyu, ceto wajen neman a buɗe ƙofar aljanna.
Farkon wanda yake neman buɗe ƙofar aljanna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma farkon waɗanda za su shige ta daga al'ummomi su ne al'ummarsa. Na uku, sai ceto ga wasu mutane wanda aka umarta su shiga wuta a kan rashin shigarta, domin za a cece su. Sai kaso na huɗu, ceto ga waɗanda suka shiga wuta daga masu saɓo, sai dai suna kaɗaita Allah, sai a fitar da su daga wutar. Sai kaso na biyar, ceto ɓangaren ɗaga darajar mutanen da suke aljanna. Waɗannan ukun ƙarshen bakwai da aka ambata ba su keɓanta ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ba, sai dai ana fara gabatar da shi ne a cikinsu, sannan sai sauran annabawa da mala'iku da salihan bayi da shahidai. Sai kaso na shida, ceton wasu mutane da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai kaso na bakwai, ceto wajen sauƙaƙa azaba ga wasu kafirai. Wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka keɓanta kawai, na baffansa Abu Talib, wajen rangwanta masa sauƙaƙa azabarsa. Sai kaso na takwas, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da wasu mutane daga wuta da rahamarsa don sun mutu akan tauhidi, ma'ana kaɗai tashi wajen bauta, ba da ceton wani ba, ba wanda yake sanin yawan su sai Allah, sai ya sa su a gidan aljanna da rahamarsa. Sai tambaya ta 19, shin ya halatta a nemi taimako ko ceto daga rayayyu? Amsa, ya halatta a cikin abin da suke da iko a kai, na daga cikin al'amuran duniya. Hakika shari'a tana kwaɗaitarwa a kan taimakon juna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ku yi taimakekeniya a kan kyautatawa da bin Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Lallai irin wannan ceton na da falala mai yawa, ma'anarsa kuma shine hawa wani tsani don taimakawa wani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, duk wanda ya yi taimako mai kyau, lada na kasancewa gare shi daga abin da ya taimaka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku taimaka za a ba ku lada. Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito shi. Amma dukkanin waɗannan suna da sharuɗa kamar haka. Na ɗaya, ya zama an nemi ceton daga rayayye, domin matacce ba shi da ikon amfanar da kansa ballantana waninsa. Neman taimako daga mamaci ana kiransa addu'a. Shi kuma mamaci baya jin wanda ya roƙe shi, kuma ba zai iya amsa masa ba ma. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, in kuka roƙe su ba sa jin addu'arku, ko da sun ji, to ba su da ikon amsa muku. Kuma ta yaya ma za a nema daga mamaci alhali shi ma na da buƙatar addu'o'in rayayyu, kuma aikinsa ya riga ya yanke da mutuwarsa, sai dai abin da ke isa zuwa gare shi na ladan addu'a da waninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ɗan adam ya mutu, aikinsa ya yanke sai guda uku: sadaka mai gudana, ko ilimi da ake amfani da shi, ko yaro nagari da yake masa addu'a. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Sai sharaɗi na biyu, ya zama an fahimci abin da yake magana da shi. Sharaɗi na uku, abin da ake neman ya zama a halarce. Sharaɗi na huɗu kuma, ya zama cikin abin da ake da iko a kansa. Sharaɗi na biyar, ya kasance cikin al'amuran rayuwa. Sharaɗi na shida, ya kasance cikin abin da ya halatta, Ba cutarwa a cikinsa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma, Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne, domin hidima ga mutane duka akan addini ne. Littafi a cikin sauti ai sauƙin al'umma ne. Duba sosai tsarin zamanin da.
Tambaya ta 20: kashi nawa tawassuli, ma'ana samun tsani, ya kasu? Amsa: tawassuli ya kasu kashi biyu. Na ɗaya, akwai wanda ya halatta, shi kuma nau'i uku ne. Na ɗaya, samun tsani da Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar sunayensa da siffofinsa. Na biyu, samun tsani da Allah ta sashen ayyuka na ƙwarai, kamar ƙissar mutane ukun nan ma'abota kogo. Sai kashi na uku, samun tsani da Allah ta hanyar addu'ar musulmi na ƙwarai, rayayye, halartacce wanda ake tsammanin karɓan addu'arsa. Sai kaso na biyu na tawassuli, shi ne samun tsani da Allah na haram, shi ma wannan nau'i biyu ne. Na ɗaya shi ne mutum ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da alfarmar annabi ko waliyi, ma'ana daraja, kamar ya ce, Ya Allah, ina roƙonka don darajar annabinka ko kuma don darajar Husaini. Magana ta gaskiya, alfarmar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama tana da girma sosai a wurin Allah, haka ma ta mutanen kirki. Sai dai sahabbai, duk da kasancewa sun fi mutane son alheri, yayin da fari ya samu ƙasa a zamaninsu, ba su yi tawassuli da alfarmar manzon Allah ba, duk da kuwa ga ƙabarinsa a tsakaninsu, sai suka yi tawassuli da addu'ar baffansa Abbas radiyallahu an. Sai na biyu, bawa ya tambayi Allah buƙatarsa yana mai rantsuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama ko waliyansa, kamar ya ce, Ya Allah, ina roƙonka wani abu domin waliyinka wane ko domin haƙƙin manzanka wane, domin an hana rantsuwa da abin halitta akan abin halitta. Rantsuwa da halitta akan Allah shine mafi tsananin haramci. Sa'annan ɗan uwa ka sani cewa bawa ba shi da haƙƙi akan Allah, domin kawai ya yi biyayya gare shi. Tambaya ta 21: menene ma'anar imani da ranar ƙarshe? Amsa: shi ne gaskatawa na yanke da aukuwarta. Yana shiga ƙarƙashin haka yin imani da mutuwa da abin da yake bayansa na fitinar ƙabari da azabar ƙabari ko ni'imarsa. Yana shiga cikin ma'anar imani da ranar lahira imani da busa ƙaho da tsayuwar mutane ga mahaliccinsu, da bayar da takardu, da kafa ma'auni, da siraɗi, da tafkin alkausara, da ceto, daga nan sai aljanna ko wuta ga wanda ya cancanci ɗaya daga ciki. Tambaya ta 22: waɗanne ne manyan alamomin tashin alƙiyama? Amsa: manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, lallai ƙiyama ba za ta tsayu ba har sai alamomi guda 10 sun gabace ta, sai ya ambaci hayaƙi, da dujal, da dabba, da fitar rana daga mafaɗarta, da saukar Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryam, da Yajuju da Majuju, da kisfewar rana guda uku, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a jazirar Larabawa. Kuma na ƙarshensu shi ne wata wuta da za ta fito daga Yaman, wadda za ta kora mutane zuwa wurin da za a tashe su. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi. Tambaya ta 23: Wacce ce mafi girman fitinar da za ta samu mutane? Amsa: Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, babu wani al'amari mafi girma daga halittar ɗan Adam zuwa tashin ƙiyama kamar Dujal. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Dujal wani mutum ne daga ‘'yan Adam, zai zo a ƙarshen zamani. An rubuta Ka, Fa, Ra a tsakanin idanunsa. Mumini ne kawai zai iya karanta su, kuma yana da hararagarken ido na dama, matsala a idon dama, idonsa kamar ƙwallon ɗinya, kuma farkon abin da zai fito da shi shi ne kiran zaman lafiya, sannan annabta, sannan allantaka. Zai je wa wasu mutane ya kira su, sai su ƙaryata shi, kuma su mayar masa da zancensa, sai ya tafi daga gare su, sai dukiyoyinsu su bi shi, sai su wayi gari ba su da komai a hannunsu. Sannan sai ya je wa wasu mutane ya kira su, sai su amsa masa kuma su gaskata shi, sai ya yi wa sama umarni ta saukar da ruwa, ƙasa kuma ya yi mata umarnin fitar da shuka, sai ta fitar. Kuma zai zo wa mutane tare da shi akwai ruwa da wuta, wutarsa kuwa ruwa ne mai sanyi, ruwansa kuma wuta ce. An so kowanne mumini ya nemi tsari daga fitinarsa, ya karanta masa farkon Suratul Kahfi, kuma a nisanci gamuwa da shi saboda tsoron fitinarsa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, wanda ya ji labarin Dujal to ya nisance shi. Na rantse da Allah, lallai mutum zai je masa yana ɗaukar kansa mumini, sai ya bi shi saboda abin da yake zuwa da shi na daga rikice-rikice, shubuhohi. Wannan hadisi Abu Dawuda ne ya rawaito shi. Zai zauna bayan ƙasa na kwanaki 40, kwana na farko kamar shekara, kwana na biyu kamar wata, kwana na uku kamar sati, sauran kwanakinsa kuma kamar waɗannan kwanakin namu na duniya. Kuma ba zai bar wani gari ba ko wata ƙasa sai ya shige ta, sai dai Makka da Madina. Sannan sai Annabi Isa alaihi salam ya sauko ya kashe shi. Tambaya ta 24: shin wuta da aljanna an halitta su? Amsa: alal haƙiƙa Allah ya halicce su kafin halittar ɗan Adam, kuma ba sa ƙarewa har abada, ba sa tsufa, kuma domin falala irin ta Allah ya halicci masu shiga aljanna da falalarsa. Haka kuma wuta, ita ma tana da ma'abotanta da adalcinsa. Dukkan kowa an sauƙaƙe masa abin da aka halicce shi dominsa. Tambaya ta 25: menene ma'anar imani da ƙaddara? Amsa: shi ne gaskatawa na yanke wanda babu shakka kan cewa dukkan alkhairi ko sharri da ya kasance to da ƙaddaran Allah ne kuma da hukuntawarsa, domin shi Allah mai aikata abin da ya ne kuma ya nufa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, da Allah zai azabtar da halittun sammai da na ƙasa, da ya azabtar da su ba yana mai zaluntar su ba. Haka kuma da zai rahamce su da rahamarsa, da ta kasance mafi alheri a bisa ayyukan da suka yi. Da za ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare cikin ɗaukaka addinin Allah, ba zai karɓa ba daga gare ka, sai ka yi imani da ƙaddara tukunna, kuma ka san dukkan abin da ya same ka bai zamo mai kuskure maka ba, abin da ya kuskure maka kuma dama can bai zamo zai same ka ba. Da za ka mutu ba a kan wannan ba, da ka shiga wuta. Wannan hadisi Ahmad da Abu Dauda ne Suka rawaito shi. Imani da ƙaddara ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Na ɗaya, imani da cewa Allah ya san dukkan komai a dunƙule da kuma filla-filla. Na biyu, imani da cewa Allah ya rubuta wannan cikin Lauhul Mahfuz. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya rubuta gwargwadon kowanne halitta kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000. Wannan hadisin Muslim ne ya rawaito shi. Na uku, imani da abin da nufin Allah mai zartaswa, wanda yake ba abin da yake mayar da ita, ma'ana babu abin da yake gagararta, da ikonsa wanda wani abu bai gajiyar da ita. Duk abin da Allah ya nufa shi yake kasancewa, abin da bai ga dama ba kuwa baya kasancewa. Sai na huɗu, imani da tabbatarwa cewa lallai Allah shi ne mai samar da abubuwa dukkansu, kuma duk abin da ba shi ba yana cikin halittunsa. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen tambaya ta 25 daga cikin waɗannan tambayoyi masu muhimmanci a cikin rayuwar musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu bisa dukkanin abubuwan da muka ji da kuma yin aiki da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Ma'ahad Abu Yasir, makarantar sanar da Ƙur'ani.
Lallai.
Ga hadisi har fikihu da luga don mu gane addini.
Lallai.
Har da ba da haske a ɓangaren ilmuka na zamani.
Lallai.
Har zamantakewa da masana'a saboda amfanar kowa.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Institute.